So yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk
A'a.
Yaya ka fito?
Baraka.
A'a.
Lafiya kika zo kika kasa kika tsare a nan?
Dama yaya akan maganar Malam Okashi ne da kace za ka yi mai magana kuma na ji shiru. Shi ne na ce bari na tambaye ka ko ka manta.
Allah mai iko. Allah ya kama zamani yanzu Baraka da kanki kike maganar wanda kike so.
To yaya ai ka ce kana so ka kaure ni kuma na ga mutane sai zuwa suke ƙwara ka in gaya maka abin da yake cikin raina.
Gaskiya ne kuma wannan. To gaskiya Baraka ina iya ƙoƙari wajen ganin na isar da wannan saƙon naki. Dan na je ƙafa da ƙafa don mu magana da shi, Allah cikin ikonsa kuma ba mu haɗu ba. Sai abokinsa muka haɗu, yayi ta ƙoƙari ma mu magana a waya. Na ce a'a, magana ta fi ƙarfin waya, na fi so sai mun haɗu face to face da shi. To yau ɗin nan fitan nan da zan yi ina da burin insha Allahu in na gama al'amurana da wuri zan je in same shi, duk yadda ake ciki insha Allah zan sanar da ke. Amma wani hanzari ba gudu ba, akwai abin da nake so in sanar da ke Baraka. Kin san sha'ani na rayuwa, kar ki sa a ranki cewa lallai ke sai Malam Okashi kike so. Domin wani lokaci so da yawa za ka ga abin da kake so ba shi ba ne alkhairi a gare ka, wani lokacin abin da kake ƙin kuma shi ne alkhairi a gare ka. To kar ki sa a ranki lallai sai shi, ki bar wa Allah zaɓi, kowa ya ba Allah zaɓi ba zai taɓe ba. In mun yi sa'a an dace da shi ɗin dama haka aka fi so, Allah ya sa albarka. In kuma mun yi rashin sa'a ba fata ake ba. Dama kin ga baki sa abin a ranki ba bare ya dame ki, ko ina ganin hakan zai fi.
To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Sai ka dawo, Allah ya tsare, Allah ya bada sa'a.
Amin, amin.
Zula daini. Ina da magana da kai.
To ai yanzu ma kin yi magana.
Haba Zula daini, me yasa kake son ka ja min raini ne saboda Allah?
A'a. Bayan rainin da kika jawo kanki.
To ni dai ina da magana da kai. Ina son za mu yi magana.
To, ina jin ki.
A nan za mu yi maganar nan a kwararo? Bakin ƙofa ne fa.
Yi mana, ya kike so to?
Haba Zula daini. Ai bai kamata a ce maganar nan a kwararo zami ba. Ya kamata ko dai ba mu shiga ɗaki ba ko a bakin ƙofar ɗaki na ai sai mu tsaya mu tattauna ko? Gaskiya Zula daina abin da kake min bana jin daɗin sa. Wai ko zaman kaina nake yi ne a cikin gidan nan?
A'a, zama na kike.
To in dai zaman ka nake yi Zula daina ai ina da yancin yi maka magana ko?
To na ji, mu je.
To, ka zo mu tafi.
A'a, to sai kin sa ni a gaba?
To ya ba zan saka a gaba ba? Ni da masoyina, mijina, abin alfahari na, mu je.
Sai ka ce gaskiya.
A gaske ne mana.
To, mu je in je.
Ko Zula daina an ce maka bana son ka ne. Gaskiya ka neman ba daidai ba wallahi.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala. Mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Amira. Kai. Albasa dai bata yi halin ruwa ba. Wallahi albasa bata yi halin ruwa ba Amira. Wallahi ke dai ba, wallahi albasa bata yi halin ruwa ba. Ke dai ni dai nonon ma da kika sha ke aman shi kika yi. Wallahi da kika sha nono na aman shi kika yi Amira. Yanzu ke a yanda kike gani na duk da ba miji ne da ni a gidan nan kike kallon irin yadda muke da shi ba. Kin san dai ni yanda nake da zakakurancin nan nawa, wallahi kin san cewa ni ba lusaran mace bace wallahi. Ni fa ban yi bora ba. Wallahi ban yi bora ba, kullum a nan nake in gaya miki. Ina nan wallahi a gaban goshi nake, ba na koma baya wallahi. Haka ake yi? Ke ban da lusaran mace irin ki ma? Kamar ke Amira kalle ki fa. Mu gama magana da ke in tsara miki yadda zaki gaya mijinki.
Ki tashi ki koma gidanki kawai sai ki kira shi ki ce wai kayanki sun ƙare, to sannu masara uwar 'yan zani.
Umma, to ya zan yi? Duk bayan da kika ce min in yi na yi, ko me kika ce in faɗa na faɗa masa, amma sai ce wai ba a ƙarasa ginin ba, ban da yanda zan. Shi yasa kawai na ce masa ban da kaya.
Wallahi biki ba, biki ba Amira. Da kin mishi yanda ya kamata, wallahi ki kwantar da murya, ki kirawo shi a hankali cikin sanyi, ki gaishe shi, ki nuna mishi kayana sun ɗan samu matsala ne, kuma dama ina da wani abu da zan ɗan duba a nan. Ya ce to, ko ya ce ki tafi ko ya ce zai zo. Ke in ma bai ce ba, ni kuɗin ma in dai su kike wa da kika ji na ce zan ranta, kyauta zan baki yanzu ki tafi. Ni dai ki tafi ki bar gidan, ki tafi gidanki. Ki je ki ci gaba da zama ke ma a gidanki. Me za a amfana a nan Amira, muna zaune muna tare da ni da ke, muna jere kullum kamar ƙawaye. Hmm? Ki je ki zauna, kina zuwa kika shiga gida ya dawo ya tarar da ke ya haka. Sai ki ce dawowa ne, ai ita dama mace mutuncinta ai gidan mijinta. Ki dan yi mishi kalamai sai ki ji shikenan an wuce gurin. Amma kawai sai ki tashi ki ce mishi wai kayan ki wai sun kare? Shi kuma shikenan haka yake so sai ya ɗauko ya kawo miki ko? To wallahi bari ki ji in gaya miki, na rantse da Allah sai kin koma a gidanki. A satin nan kuma ba a wani lokaci ba. Haka kawai?
Umma, dan Allah ki yi haƙuri.
Kin cuce ni ai. Ai kin gama da ni. Dole ki ce in yi haƙuri Amira. Ai duk mutumin da aka ce ya haƙuri cutar shi aka yi. An ƙware shi ne. Dole ki ban haƙuri. Ai duk wanda aka ce ya haƙuri an cuce shi. An gama da shi ai.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. In mai shiga
Zula dai ne. To mu shiga ɗakin mai magana mana.
Ni fa daga nan babu inda zan matsa saboda na gama shiryawa fita kawai zan yi, ina jin ki.
Wai kai da mijinka amma rabon da ita ka ƙofar ɗakinka har ka manta? Gaskiya Zula dai ne bai kamata ba.
To, kuma me aike kika ja tunda da ba haka muke ba.
Zula dai ne. Dama akan maganar Baraka ce. Ka jawa Baraka kunne. Ya kamata ta san muhimmanci na, ta san darajata, ta bani girma na a cikin gidan nan saboda raini ya shiga tsakanina da Baraka.
Wahala ni nazari.
Wato yau Baraka kike kawo min ƙara. To ai ke ki gode wa Allah ba, saboda Baraka yarinya ce mai hankali, mai tarbiyya. Banda Allah ya taƙaita yarinyar nan tana da ɗa'a da biyayya, da a ce irin kici tunda ta ji wannan abun da kika yi mata da yanzu ba haka kuke ke da ita ba.
Zula dai ni, kana nufin bani da tarbiyya kenan?
Ah, ni ban ce ba.
Kana nufin iyayena ba su bani tarbiyya ba Zula dai ni?
Wannan kuma ke kika faɗa.
Ni gaskiya Zula dai ni abin da kake min a gidan nan yanzu ya ishe ni. In ka gaji da zama da ni, to ka sallame ni in tafi.
Au, dama abin da kike buƙata kenan?
Zula dai ni ba haka nake buƙata ba. Amma tsakanina da kai zama ya ƙi daɗin azanci. Ka gwara in gaya maka haka saboda ni ina son mu dawo daidai da kai. Amma kai gaba ɗaya in ne nan kai nan, in ne can kai can.
To ya za a ki gane kaina? Jin daɗi ai musaya ne. Don haka muke da ke? Ke kika canza, don haka ni ma na canza. Yadda kike wannan shine layin da zan bi da ke mu zauna daidai. In kuma wancan ɗin ma kike so ni a shirye nake in aikata.
Au, Zula dai za ka iya rabuwa da ni?
Ya fi komai sauƙi.
Amma dai ka san gaba a musulunci haramun ne. Bai kamata ka ɗauke mu'amala da ni ba. Zula dai ni ilimin nan kana da shi, ka san dokokin Allah, ka daina gaba da matarka.
Allahu akbar. Yau taki ta kawo ki ke ce da faɗa gaskiya har da wa'azi.
Zula dai ni kaka kafurta ni mana. Sallolin nan guda biyar ina yi. Abin da Allah ya ce i daidai gwargwado ina ƙoƙarin yi. Amma sai ka ce min wani in ban magana Allah ba to magana wa kake so in yi?
Kina yi ƙwarai kuwa. Duk kin kekketa su kin wuce sai yau da uzurin ki ya kawo ki shine zaki wa'azi. Wannan abin naki ki sa shi a mala. Dan ni yanzu na shirya fita zan yi karki ɓata lokaci kuma me in na dawo ma ƙyanƙyashi.
To ni dai gaskiya kar ka dawo min a yanda kake dawowa dan Allah.
Ina dawo.
Ka dawo lafiya, Allah ya kiyaye. A siyo min abin daɗi.
Ishau, abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka.
Ka mai da matarka ɗakinta.
Gaskiya Jibrin, ni yanzu ban shirya haɗa mata biyu a gida ɗaya ba. A bari dai tun da yanzu magana ita Baraka ɗin ya nuna ya kankama, to a bari idan ta nuna a cikin gidan, idan ya so ko me za a yi ma sai a yi. Amma yanzu gaskiya ba ni da lokacin da zan haɗa mata biyu a cikin gida ɗaya. Amma yanzu ka gani ko kai kayan nan da take magana in kai mata, to fa gani nake kamar idan na ji riƙe ni za a yi. Tsoron zuwa nake ji.
Yushau kenan. A riƙe ka sai ka ce wani yaro? Haba Yushau. Kai dai fatan da nake ma ka yi ƙoƙari idan za ka kai kayan nan, ka kai su cikin nutsuwa ba tare da wani ya ganka ba. Don haka amma a ce a riƙe ka, waye zai riƙe ka?
To shikenan, ba komai. Zan yi ƙoƙarin yin hakan insha Allah.
Abin da ya sa ko na ce ma haka, Yushau, idan matarka ta zamto cewar tana gida, to zai taimaka ma wajen neman wancan auren da kake yi. Ka gane ko? Amma yanzu misali, an zo an tarar da cewar ka saki matarka kuma kana ƙoƙarin kawo wata cikin gidan, ai ba za ka kima ba, kuma ba za ka yi daraja ba. Kaga kenan ka kori wata kana yunƙurin kawo wata. Amma a zo a tarar da kai da matarka, ba laifi ba ne don ka ƙaro wata. Kuma sannan za a ɗauke ka da kima da mutunci. Shine dalilin da ya sa ka ji na ce matarka ya kamata ta dawo ɗakinta.
Wato dai mutumi na gaskiya dai alhamdulillah. Ka ganka sharshar yadda ka san wani sabon ango. Gaskiya kana samun kulawa yadda ya kamata. Jige mun ka sharshar kamar an shafa mamai.
Mala Awal, idan ana batun gemu ga naka ai ba za ka hana ba. Duba ba ga yadda gemanya ta yi banya.
Gaskiya ne. Wai ni ko na manta. Waya maganar mutumin nan na bashin sarakaka ko magana bashin sarakaka ɗin nan?
A wannan an gama da shi ai. Kes din ya kare tuni.
Ya kare? Garin yaya?
Nasiha ne masa.
Nasiha kuma? A wannan zamanin? Har a yi wa mutum nasiha a kan kuɗi kuma ya ji?
To dai ni ba na san me ne masa ba, gashi kuma ya hakura. Komai ya fa wuce fa, ka gaya maka an gama komai. No more case.
To lallai za ka koya min irin wannan nasiha. Ni ma da rinƙa wa mutane. Ha! Sai dai na so na manta, na so in ɗan yi wani guntun laifi. Akwai wani jiya ya zo neman ka shekaran jiya. Wai Zilade ne. So lokacin gaskiya kana busy kuma na gaya masa ba zai samu daman ganin ka ba a wannan lokaci. Amma ya koma ya sake dawowa. To na ce masa ya dawo irin ranar Talata, shine ranar da baka da busy. To ya ce zai dawo yau. Kaga sai ka ɗan jinkirta saboda ku samu ku haɗu.
Yau ba matsala tunda ka ga yau I'm less busy. Abubuwan da zan yawanci a office ne ba ma a cikin aji ba. So ina ganin in ya zo zai iya samu na insha Allah sai magana da shi. Allah ya sa dai mu ji alkhairi. Da na gama ina zan fito insha Allah. Bari sai ba na son shi kare ban ƙarasa cikewa ba. Kai dalili na.
To da ka fito sai ka yi magana sai ba abin nan ko?
To insha Allah. To godiya yake.
Sannu da zuwa Alhaji. Sannu da zuwa. A'a.
Hajiya.
Ashe kai ne yau a tafe.
Wallahi ne.
Allah sarki.
Ya gida kuma?
A lafiyar mu kalau kowa.
To Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri.
Kuma gashi an tafka saɓani. Ta tafi can gidan ai.
To ai Hajiya idan ta je ma can ai gidan a kulle ki yana rufe gidan.
Ba komai ai. In ta je in ta tara a rufe za ta jira ka ai. Sai ka je ka buɗe mata.
To ai da yake mun riga mun yi waya da ita tun jiya. Muka yi waya da ita tana buƙatar kayayyaki. Ni kuma yanzu ma maganar da nake yi miki na sa tun jiyan da muka yi waya da ita aka gama tara kayan wuri guda, asuba tana yi aka kira mai a kurkura aka loda kayan. Yanzu kayan suna waje ai na zo da mai a kurkura kayan na waje kawai shigo da kayan za su fara yi ƙwarai da gaske.
Haba Alhaji, yaushe ake biya wa maganar yaro?
Wallahi ni wayan ma da za ta yi maka ba ta yi shawara da ni ba, ba haka muka yi da ita ba. Da ta gaya min yaushe kayan nan ci ake ne a baki ba fa ci ake a baki ba fa. Kaya ne na sawa, me na wani cewa a kawo za ta yi kwalliya a nan.
To, ta ce min tana buƙatar kaya. Ni kuma da dinga ɗauko kayan nan kaɗan kaɗan guzur guzur, yau a ɗauko gobe a ɗauko, shi yasa wai ne mai gaba ɗaya ai na ɗebo mata su da yawa a wadace, aka lafto su a kori kura. Ko ba haka ba ne? Kin ga sai ta saka a wadace, ba sai yau an ɗebo gobe an ɗebo jibi an ɗebo ba. Suna nan a kori kura kaya guda yanzu haka suna waje.
Haba Alhaji, ai kayan nan ai haƙuri a koma da su. Ai ta tafi gidanta ta je ta zauna, ai shi ne Alhaji. Ai to nan asiri ne ni a nan unguwar. Yanzu a ce an ga kaya a kori kura na Amira an kawo, ana saukewa sai ai dariya ai.
Kawai yanzu shirin shigo da su ma za a yi. Na biya shi na gama komai tun jiya na biya shi. Kawai su dama ɗaukowa ne aikin su.
To yanzu Alhaji me ake nufi da wannan zama an ɗebo kayan yarinya gaba ɗaya an kawo? Kenan hanyar rabuwa ake nema ku.
Hajiya, babu wata matsala ko guda ɗaya tsakanina da ita. Babu matsala. Ba matsala. Hakan dai kawai na kawo ne dai ta same su a wadace.
Ai Alhaji, ai mutuncin mace, ai ɗakin mijinta. Ai kawai ta koma ta je ta zauna. Gyaran ya kamata a ce tana can ma aka ƙarasa shi wallahi. Zaman ai ya zaunu. Ya kamata a je a zauna a gida sai a riƙa ji da kai ana cewa ko auren mutuwa yi. Shine ba na so wallahi.
Ba a kai ga maganar rabuwa ko saki ba ai. Duk ba haka ba ne.
Haba, ai an kama hanya, ai an kama hanyar rabuwa.
Hajiya, ko ɗaya ba zancen saki ba kuma zancen rabuwa. Wannan na kwaso mata kayan ne, idan ya so duk lokacin da aka gama gyaran kin ga sai a zo a ɗiba sai mu koma da ita, ko ba haka ba ne? A je a dawo ɗin nan ne ba na buƙata Hajiya. Sai ta saka abubuwanta yau ta sa gobe ta saka. Yanzu dai kayan yana waje a kori kura, yanzu nan ma na sa za su fara shigo da shi. Za su shigo da shi sai a samu wuri a tare, idan aka tashi komawa kin ga hankali kwance kenan. To shikenan Hajiya, sai an jima. Yawwa.
Shikenan. Hajiya na tafi, Hajiya na tafi. Ya zan yi in ji wannan na tafin taka, hankali na taya za a iya kwanta, ashe ba mutunci ne da kai ba kai ma? To na rantse da Allah wannan tunda na ga take-taken ka kai ma iri na ne, ba mutunci ne ya ishe ka ba. Na rantse da Allah zan fito maka a mutum. Ai ƴaƴana sun san ko ni wace ce. Wallahi kai ma zan maka abin da nake musu, in fito maka a mutum ka ganni kiri-kiri wallahi, tunda kai baka san kara ba, ina maka kara ina tattaucewa ina nuna wai kai siriki. Haba da Allah. Dama can so kake ta taho din. To ta taho ta baka, me kake yi a gidan ne? Na rasa me ake a cikin wannan gida. Ha Allah ya sauke.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala, mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Wazili ne, alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, ayyuka. Masha Allah. Mun gode wa Allah.
Ai na yi mamaki ma da ka shaida ni.
Habba ma zili ne, ya za in manta ka? Ai ni ba na manta mutane.
Allah sarki, ai da yake ka san an kwan biyu a haɗuwa.
Gaskiya dai ka. An ce ka zo nema na nace to Allah sa dai lafiya.
A lafiya ƙalau, lafiya ƙalau. Dama dai abin da ke tafe da ni, na zo ne in jaddada godiya bisa ga abin alkhairi da aka yi ta mana. Yarinya Baraka, na ga abin alkhairi ba so ɗaya ba ba so biyu ba, shine na ce ya kamata in biyo baya in jaddada godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki.
To amma ma zili ne kamar ban gane ba, ni na ga ni wani abu ne da har za a zo min godiya a kansa. Ko dai ko abu ne da ya shafi dai nasiha ko wani abu makamantan wannan. Banda shi gaskiya sai na ji kamar ban fahimci me ake nufi, me na yi?
Ai haka abin yake, wataƙila ka yi abin ka abin bai da girma, amma mu da aka yi wa dole mu ga abin da girma. Allah ya saka. Kuma da yake dama ita Barakar ƙanwa ce a guri na, uwa ɗaya uba ɗaya muke da ita. Kuma dai a hannuna take, ni ne alƙawari ma insha Allah zan aurar da ita. To a cikin irin bincike da nake na ganin cewa an zaɓa mata miji da ya dace da ita, Allah cikin hikimarsa kuma sai ta ce ita dai a duniya ba ta da zaɓi sai kai. To wannan ta sa na ga ya kamata in zo ƙafa da ƙafa in gabatar da al'amarin, in ji kuma daga bakin ka da sun ta ina za a bullo.
To, Mazili dai ni gaskiya na ji abin wani iri ban bara kai haka, gaskiya ban tsammaci jin haka din ba. Kuma dai irin na zama kamar na ma kasa ma fahimta ya al'amarin yake. To magana ta gaskiya dai ni dai kaga ina da aure. Kuma duk da dai abin da kai bai saba shari'a ba. Tunda kuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai da kansu sukan yi wa Abokanansu ta yin 'ya'yansu su aura so da nagarta. To amma a wannan lokacin ni dai gaskiya ina da ɗan damuwa da nake ganin ban shirya wannan ɗin ba, kuma son samu ne a ce akwai fahimtar juna, tunda ni dai tsakanina da wannan 'yar uwar taka da kake faɗa babu wata alaƙa ni da na sani wadda take ko ta soyayya ko kuma dai ta wani kusanci ko na abu makamancin wannan gaskiya. Idan ma na biya taɓa ɗan da ita, to gaskiya ni irin abun ba wai abu ne da za a kalle shi a matsayin abin da za a iya fahimta a ce ko an samu wani daidaito ba. Ba wata magana tsakanina da ita da ta wuce ƙwaya ɗaya ko biyu a rayuwata da ita, gaskiyar magana. To kaga irin a ce za a yi wannan abun haka, sai in ga kamar wani abu ne na daban, kuma ni da gaskiya ba lallai a samu abin da ake nema ba.
To, haka ne, amma dai dama ni ma ba na zo ne akan yanzu yanzu ai abin ba. Wai irin dai tunda Allah ya sa ita ta ce dai ga zaɓin nata, ko ba komai a ɗan ziyarce ta a fahimci juna. In Allah ya da rabo zuwa gaba sai kaga an abin nan, kuma dan kana da aure ai ba zai zama da abin nan ba tunda shari'a ba ta hana ba.
To ba zai dai ne a dai mun afuwa gaskiya, a yi haƙuri da Allah, ba dai zumma ta wulaƙanci ba, kar a fahimci abin ba haka ba. Ka san kowa da ra'ayinsa. Ni dai gaskiya ban ƙi ta ba, amma dai ban so ta ba dai, balantana in ce ko za a yi wani abu. A yi min afuwa gaskiya. A yi haƙuri tunda dai na san ba ta rasa manema ba. Allah ya zaɓa wanda ya fi alkhairi.
Ai ba a matsa ba tunda kana da naka ra'ayin. Ba damuwa, to na gode da aka ma wannan lokaci.
Bari kama ruwa.
A ba komai, na gode, ai ina ɗan taɗawa ma ina azumi.
Allah ya sani.
Eh.
To ai mana addu'a.
To insha Allah.
Allah saka, na gode ƙwarai.
Allah ya saka da alkhairi.
Na gode sosai.
Na gode ma tashi.
Jazakallahu khair.
A tashi lafiya.
Allah ba alkhairi.
Amin ya Allah.
Na gode ƙwarai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Anya kuwa wannan ba su gane cewa ina da kuɗi ba, shi sa aka fara kawo min tallan 'ya'ya. Wannan wace irin duniya muke ciki ne? Lallai Islam matar gaske ce, tunda ita ce kaɗai bata san matsayina ba. Ina tsoro kada mutane su gane waye ni, in ci gaba da samun matsala. Wace irin rayuwa zan yi da mutane idan na gane dan kuɗi na suke sona? Lallai ashe masu kuɗi suna cikin tashin hankali, ba su san masoyansu ba.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya.
Kuna nan ƙalau? Ya gida? Ya mai gida? To da Allah a ce ina gaishe shi, a miƙa min gaisuwa. To dama cewa na yi ina so in gaya miki. Yau in an jima zan zo gidanku. Kin ga bai kamata a ce kuna nan gidan ban zo ba, ku koma sabon gida kuma a ga ina ta shiga ina fita. Kin ga ba daɗi, sai ki ji ana ta surutu, kin san mutum. Eh, kin san shi ba a rasa abin da za a faɗa. Shine na ce gara in zo tsohon gidan tukunna kafin ku koma sabo. Don ka a riƙa cewa da bata taɓa zuwa tsohon ba, kin ga sai da aka dawo sabon gida. A a a a a a a, ki bar shi, ba sai kin zo ba. Ni dai ni ya kamata in zo ɗin. In zo in gan ku mu gaisa. Eh, ai saboda dai in dai zo tsohon gidan shine nake so. Eh, kawai to ba matsala insha Allahu. Kuma dama akwai abin da yake damuna. Ina so in gaya miki amma ba na so in ɗaga miki hankali. ‘Yar uwarki tana ƙunsa mun baƙin ciki a cikin gidan nan da takaici. Ina takaici. Bari zan sake kiranki. Zan kira ki anjima. Eh. Ka ai nisa da wayar Islama ta. To shi kenan.
Umma, ya na ga kaya a tsakar gida?
Kika ga kaya a tsakar gida? To kuma sai aka yi yaya da kika gansu? Eh? Ni za ki zo ki riƙa tambaya kin ga kaya a tsakar gida? Munafuka? Ke wai me yasa ke kullun sai kin yi munafunci a rayuwar kike jin daɗi? Ai kin fi ni sanin daga inda kayan suke. Ba ke kika sa aka kawo kayan gidan ba? Ki sa mijinki ki ce a ebo kayan a kawo, kuma ki zo ki riƙa ce min wai kin ga kaya a tsakar gida. Ni kika tona asiri Amira, ni kika fallasa a unguwa?
Ba fa ni na ce ya kawo ba, ni da na je gidan ma ban ma fa haɗu da shi ba fa Umma. Kwata kwata ban gan shi ba fa. Haka nan na je na dawo.
A yau ba, a yau dai biki gan shi ba. Amma jiya ai kin gama mai karatu. Kin gama mishi karatu, kin gaya mishi cewa a ɗebo kaya a kawo. Shi kuma dama da yake kayan kamar a kan shi suke. A matsayi yake da ya ebo kayan, kawai ya tashi saboda tsabar rashin mutunci. Ashe bawan Allah nan ba mutunci ne da shi ba shi ma. Kawai.
Kawai ya ɗauki wai a kori kura, har kama irin ta da, wai a kori kura ya ci kota da kaya aka zo. Amira, ni kika tona wa asiri, ni kika fallasa a unguwan nan Amira. Aka ɗebo kayanki aka kawo, mutane suna kallo. Kuma ya ce min wai ai babu zancen saki.
Ta zamto ɗaya to.
To ai ya ɗebo kaya ya kawo, sai ki miƙe ƙafa ki, sai mu zauna. Sai mu ci abin da ita Islam ɗin take aiko min. Ai dai shi ke so ko sai kin tsotse min ruwan jiki, kin ƙare min ƙarfi. Haka kike so, to mu zauna. In ta aiko sai mu zauna mu riƙa raba muna ci. Tunda ke ma uwarta ce yanzu. Ni za ki zo ki riƙa tambaya wai kin ga kaya a tsakar gida.
Kasan haka za su yi jinya.
Gaskiya baka kyauta ba Yushau. Kwata kwata baka kyauta ba. Haba Yushau. Ya za ka ɗebi kaya a kurkura guda ka je ka kai wa mata gidansu? Kai da nake tunanin za ka ɗebi 'yan kaya wadatattun da za ka kai mata wanda za a kwana biyu ba a yi ma magana ba.
Kaga Jibrin, ni fa na yi mata haka ne ba don wani abu ba. Na kai mata su a wadace ne yadda za ta kwana biyu tana amfani da su. Shikenan kawai, simple. Ba wai yau a zo gobe a ce za a sake ɗiba, jibi a ce za a sake ɗiba, gata in ta santirin ɗiba ba. Shi yasa ne musu a kori kura guda a juma ana amfani da shi. Ni kaga dalili na, amma ba wai don wani abu ba ne. Kar ka ɗauka akan wani abu ne.
Wannan tunaninka ne. Amma wannan abin da kai bai kamata ba. Yarinyar nan ba rabuwa aka da ita ba. Amma ka ɗauki kaya ka ɗauka ka mata ne fa. Tunaninka daban, nasu daban. Ni fa abin da na fuskanta Yushau, kana nema ka karya mana tsarin da muka to da shi.
Jibrin, ba yi wani abu ba ne, hakan da ne mata ne yadda ko da ta dawo gidan nan ba za ta miƙe kafa ta ce abin da ranta yake so a cikin gidan nan ba, ta ɗauka babu wani sai ita. Shi yasa ka gane mata haka, amma ba wai don komai ba ne. Ba na so ta dawo sai na gama kaf shirye-shirye na, abubuwa na sun kankama sun kammala, na kawo Baraka cikin gidana. In ya so daga ba sai ta zo da duk abin da za ta zo ta yi. Shi yasa ka gani haka, amma ba wai don wani abu ba ne. Yawwa.
To ai wannan ba dabara bace ba. Ba dabara bace ba. Abin da nake gaya ma, kamar yadda na gaya ma, ka ɗauki matarka ka mai da ita gida. Saboda idan ka mai da ita gida, duk abin da muke so, kai ni fa Yusha'u abin da na fuskanta ma fa gaba ɗaya tsarin mu kake so ka lalata, magana ta gaskiya. Tunanin ka fa daban, na mace daban. Tamkar wannan ci mata mutunci kai.
Ba ni cin mutunci. Sai na yi tunani, sai na yi shawara. In aka yi shawara sai a duk abin ma da za a yi, ba wani abu.
Shawara? Dama akwai wanda kake shawara da shi bayan ni?
To shawara ni da kai idan an yi shawara wani abu ne? Muka yi shawara ai kaga duk an yi shawara ne ai. Ni na ga ba wani abun nan ba ne ai.
To ai shikenan.
Ba komai.
Amma dai a dai dawo da mata gida. Yauwa.
Alhamdulillah, da zuwan kamfanin Biz Classics. Nesa ta zo kusa kenan. Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali, a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Umma, Umma, ki wa girman Allah, ki wa girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Umma, dan girman Allah ki faɗa min abin da zan yi mu daidaita a gidan nan.
Amira, ya haka? Ya za ki riƙa zuwa kina haɗa ni da babban bango? Ki kai ni ƙarshe, Amira, ki cuce ni bayan kin san cewa ba yadda za a yi ki haɗa ni da Allah da manzansa ban miki wannan alfarma ba. Me kike so, me?
Umma, ni so nake kawai mu daidaita, mu sasanta, ni ban jin daɗin zaman da muke a gidan nan.
Mu sasanta, Amira. Ai sasanci guda ɗaya ne, Amira, ni da ke. Ki tattara inaki inaki, ki san duk yanda za ki yi ki shawo kan mijinki. Ki koma gidanki, ni abin da na gaya miki kenan. Na gaya miki kin ƙi ji.
Umma, kina ganin fa yadda muka yi da shi, kina gani ƙarshe da na yi magana ma kayana ya tattara ya kawo min gida, to ya kuma zan yi da raina?
Ya tattaro kaya ka miki gida ko kika gayyato kaya suka zo gida? Ai ke kika ce a kawo miki kaya. Ya aka yi da can tun da kika zo bai ebo kayan ya kawo ba, sai fa da kika ce a kawo. Haba Amira, kar ki rena min hankali mana. Me yasa kike bin irin haka ne wai? Ya haka? Ba kya jin Hausa ne? Ha, in yaran kike so a canza to mu canza wani.
To yanzu Umma, ya kike so a yi?
Ki ce wa mutum ya ɗauko kaya ya kawo miki, ya kawo miki kayan, ki zo ki miƙe ƙafa ki zauna, sannan kuma ki riƙa ce min wai ya ebo kaya ya kawo miki bayan ke kika ce a kawo? Haka kike so ki zauna a nan? To ni wallahi Amira, ina so magana ce guda ɗaya tsakanina da ke. In dai kina so ki nutsu ki samu kwanciyar hankali kuma mu daidaita da ni da ke, ki riƙa ganin farin haƙori na ine miki dariya. To ki tattara ki koma gidan mijinki. Ko da halin kaka ke, ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ki koma gidan mijinki, ki je ku ci gaba da zama. In a kicin yake a zaune, ki je ku zauna. Shi yana can yana yawo yana jin daɗin shi, yana yanda yake so. Inda duk ta faɗi sha, ke kuma yana nan ya kawo ki ya ajiye min ke. Ba wani motsi, ko kallon mu ma baya yi, baya sauraron mu. To ki tattara ki koma gidanki, shine nutsuwarki da kwanciyar hankalinki kawai. Kullum in rinka maimaita miki magana ɗaya? Ai ko karatu ne ya kamata a ce yanzu kin haddace shi, kin iya shi. Ki koma gidan mijinki kawai, shine kwanciyar hankalinki.
Eh, ba matsala. Assalamu alaikum. Eh, to shikenan. To ba matsala. Kai ka kasa gane me nake nufi. Akwai dalilai da yawa da suka sa nake ganin kawai mu bar maganan nan ba yanzu ba. Gaskiya ba ni da isasshen lokacin da zan iya ba da cikakkiyar amsar da ake tunani a yanzu. Kana ji na? In ce eh ko a'a, ina ganin na yi ƙarya kai tsaye. Mu bari na gani tukunna, sai na auna na ga menene abin da ya fi kamata. Ba zan yanke hukunci ba yanzu tukunna a hanya. Haka nake nufi. A bani dama. Kai haƙuri, eh, mu bari dai, na riga na zo gida. Shikenan, mai magana gobe, Allah ya raya mu. Shikenan. Shikenan, to na gode sosai. To Allah ba mu alkhairi. Assalamu alaikum.
Sannu da dawowa.
Yawwa, a'a. Ya haka kuma, menene?
Me ka gani? Babu komai.
Ta gani kawai kin canja gaba ɗaya, har kamannin ki fa sun canja bayan da na san ki ba. Me ya faru? Wani abu ne ya faru bayan na fita? Ko ni ne laifi yanzu daga dawowata?
Kai kace mu har yanzu a malamin makaranta kake. Baka fara gudanar da kasuwancinka ba tukunna. Amma tun da ka shigo kake waya kafin minti 30 ko awa 1 kana waya. Bayan kuma ka san lokaci na ne. Dama ina jin matan 'yan kasuwa suna maganan cewa idan har mazajen suka dawo gida, to maimakon su bar kasuwancinsu a kasuwa, a gidan ma kasuwancin su ke yi, ba su da lokacinsu. Ban tabbatar ba sai yanzu.
Islam, da Allah ki haƙuri. Wannan wani al'amari ne da ni kaina ban shirya masa ba. Wani da ya riga an kira ni. To, matsala kenan, na riga na ɗauka. Ban san cewa magana za ta yi tsawo haka ba. Har na shigo cikin gida, na san lokacin ki ne. Kuma in Allah yarda, tunda na ji hakan, za a kiyaye a gyara gaba. Kin ga bar ma dai in kashe wayar gaba ɗaya. Tunda na da gida, an baki lokutan ki gaba ki ɗaya. Amma ni wannan yanayin ne ba na so. Wannan walwalar fa da soyayya na ita nake da buƙata. In kika canza kuma kin ga lamari ya lalace kenan.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Islam.
In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya.
Islam.
Na'am.
Kin san cewa baki nake jira tun ɗazu, amma kina ta wasu abubuwa. Har yanzu ki gama. Shi yasa ba na ɗauko wannan fayil ɗin nake duba wasu abubuwa. Me yasa haka?
Kai ma har ka samu lokaci yin waya da abokanan kasuwancin ka, bare kuma ni da nake gana da mahalicci na.
Kenan kina rama abin da na miki jiya kenan ko?
Ba rama nake ba. Ina son ka ji kai ma abin da na ji ne.
To da farko dai abu na farko da nake son gaya miki shine. To da farko dai yin hakan kuskure ne. Domin kyakkyawar ɗabi'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam saka alkhairi da mugunta. Idan an masa sharri shi alkhairi yake yi. Kuma ya kamata mu zamanto ababen koyi. Bayan nan abin da ya faru na fara miki bayani. Duk da cewa biki gamsu ba. Wanda duk ka biyo shi ya gudu to ya nuna cewa ya ji tsoro sai ya yafe masa. Kuma dukkanin mutumin da yake da dama yake da iko ne ya karɓi ‘yancinsa ya haƙura ya bari, to yana da wata daraja a gurin Allah subhanahu wataala. Bayan nan da kika fake da yin ayyuka na ibada ko azumi duk kimarsa a matsayin ki na matar aure baki da hurumin yinsa in dai ba na farilla ba ne da Allah ya wajabta wa kowane bawa kuma a lokaci guda. Ki shi ba tare da sani na ba, domin za ta iya wani zo ina da buƙata a tare da ke. Balantana abin da bai kai azumin ba, ba sallah kike ba komai ba. Amma kin shagaltu da wani abun da ni kuma gashi ina da buƙata. Wala Allah da kin kula ni, kula nan zaki fi samun lada fiye da abin da kike yi. Saboda akwai dalili da manufa da ta sa kika yi haka.
Insha Allah ba za a sake ba, amma kai ma ka ƙoƙarin gyarawa.
Allah ba mu ikon gyara gaba ki ɗaya.
Na'am. Ina jin ka.
Abin da nake so mu magana da ke.
Umma. Umma ki kula ni mana.
Ya aka yi?
Umma kin ganni nan fita zan yi yanzu. Daga nan sai gidana.
Wani gidan?
Gidan Yusha'u mana.
A haba da Allah. Da gaske?
Da gaske.
Haba, ko ke fa ya albarka. Haba, hakkin sa na ɗan ji sanyi a raina. Ha, to dama me zaki a nan gidan Amira? Hmm? Ya za a yi maka aure kuma ka dawo gidanku ka ci gaba da zama? Ai ba ci gaba. Ai yanda kika bar gidan nan, kin bar shi kenan kina gidanki. Ki je ki ci gaba da zama a gidanki. Amma kin na gida an ɗauko ki an kawo ki an ajiye miki. Hmm? Ke ba wani abu ya ce ba, ke ya zo ya ce ki zo ki zauna, kina zaune gyaran gida, gyara ya ki karewa Amira. Haba da Allah, haba. Ai kin ga yanzu shine daidai wannan. Ki je ki ci gaba da zama a gidanki.
To Umma ki mun addu'a.
Addu'a Amira, ai ina ke addu'a ce ma fa ta karɓi ma dai bari in gaya miki. Ai kullun addu'an nake yi, yo karɓuwa addu'an ne ya kawo ma zaki tafi. Da baki kika yi ba, in na ce nan ki ce can, in ne gaba ki yamma. Yanzu kin ga ai addu'a ta karɓi tun daga shi da kanki kin ce zaki tafi. Kuma in Allah ya yarda, insha Allahu in kika je za ku zauna lafiya. Ko me zai ce kuma ko me zai ce kar ki sake ki dawo. Ki ce ba za ki dawo ba, ke kin dawo gidanki ki je ki zauna. Haka za ki mishi, kin ji ko? Wannan fa da kike gani shine yasa ake cewa kai wa iyayenka biyayya. In dai za ka yi wa iyayenka biyayya Amira, ba za ka taɓe ba. Ai ina miki umarni ki bi kawai. Shi yasa ake cewa kai wa iyayenka biyayya, ka bi iyaye sau da ƙafa Amira.
Eh, amma idan bai saba wa shari'a ba ba.
Au Amira, ke ma saba wa shari'an nan yanzu?
A'a.
Au yanzu nan cewa ki koma ɗakin mijin naki da nace shi ma saɓawa shari'a ne? Shikenan ni kullum a haka zan dawwama? Kullum ni yanzu kullum a saɓawa shari'a nake, a haka zan kare muku? Kai jama'a wa'annan yaya.
To Umma, na tafi. Ba zan so yau da za mu rabu, mu zo mu rabu kuma ba da daɗi ba. Ki yi haƙuri.
Yo yaushe kuma Amira, ai sai dai ka a kuma zancen ki bata min rai.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya.
Wai an ce da kuturu je ka gani. Ai an gama. Ke dai je ki, Allah ya bada sa'a, Allah ya dawo da Allah ya bai da ke gidanki lafiya, banda dawowa kar a sake a dawo. Ki zaman ki a gidanki shine kawai abin da nake so ni.
Yaya, sannu da
Barka yau.
Yaya.
Yaya?
Maganar dama da kace za ka yi min ne kuma har yanzu na ji shiru ba ka ce komai ba.
To. Maganar Malam Okasha ko? To. Baraka, abin da zan fara cewa da ke da farko dai ki yi haƙuri. In za ki tuna taron da muka yi magana da ke na ce dama ki sa wa zuciyarki salama, kar ki sa abin a ranki yadda zai dame ki. Na je mun gana da shi, na yi iyakacin ƙoƙari na wajen in fuskantar da shi. Abin mamaki kuma ya ma kasa gane wace ce. So ƙarshe dai na fahimci kawai ya nuna min dai ba shi da buƙata. To kin ga dukkan ɗan adam kuma yana da zaɓi, yana da ra'ayi, ba za a tilasta shi ba. Hakan ta sa na ƙyale shi, shi yasa ma kika ji shiru ban miki maganar ba. So tunda har kin ƙara bijirwa da maganar dai abin da zan ƙara haƙurƙurtar da ke shine ki sa haƙuri a ranki, kar ki damu lallai sai shi. Mu ci gaba da addu'a Allah ya fito mana kuma da abin da ya fi zama alkhairi.
Haka ne yaya. Kawai yaya ni ina ganin zan koma ƙauye gurin inna. Na je na yi aure na a gabanta. Saboda ni mazan birnin nan wallahi gaba ɗaya tsoro suke bani.
Baraka, ba za a yi haka ba. Insha Allahu alƙawarin da na ɗauka na cewa nauyinki har zuwa aurenki yana kaina, insha Allahu ina addu'ar Allah ya bani ikon cikawa. Don haka kar ki samu damuwa. Zan yi iyakacin ƙoƙarina in ga na sama miki miji nagartacce mai tarbiyya mai amana. Kuma shi ma Malam Okashin kar ki fidda rai da shi. Zan ci gaba da bibiya in Allah ya yi mana da rabo ta ɓangaren nasa a hankali shi ma sai ki ga an samu kansa. Ki dai kawai ki ci gaba da addu'a mu ba mu miƙa wa Allah lamarinsa.
Insha Allah.
Yawwa.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Kyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina kwana?
Lafiya kalau. Amira?
Na'am.
Lafiya?
Lafiya. Na da ɗauka abu ne.
To Amira, me kuma kika manta? Maimakon ki waya ki gaya mun kin yi mantuwa, in ya so duk abin da za a kawo Amira a kai miki.
Kakka wani damu, ban san ka wahala. Fita za ka yi?
Fita zan yi, aikin san lokacin fita yayi.
Ka je kawai, Ubangiji Allah ya dawo da kai lafiya.
Amma da kin bari kin taɓa ni kafin ki zo ya Amira.
A lafiya lau, sai ka dawo. Kar ka damu. Sai ka dawo. Bye.
Abin da duka shuka.
Wai me yake faruwa ne ita wannan ne? Sai tambayar ta nake lafiya lafiya, amma ta sauri ma take ta shiga ta bani.
Allah sai ka yo duba halin so, halin so, halin so, halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Ya ina can ina jiran ki. Tun ɗazu kuma baki sako ba.
Ni dama ai ba fitowa zan ba.
To me kika manta? Menene wannan abin? Eh, da ban kai miki shi ba. Eh, ne ki gaya mun ko menene abin da ban kai miki shi ba. Kin san fa so nake in tafi wurin neman abinci. Ana can ana jira na yi. Kar in je a makare wajen nan, na fi so in je duk wanda zai zo ya zo a gaban ido na Amira. Kuma kawai sai ki banni ina tsaye.
Ni fa ba saboda kaya ɗaya na dawo ba. Saboda abubuwa da yawa na dawo, kuma abu mai muhimmanci.
Gaskiya Amira, ba mi haka da ke ba gaskiya. Gaskiya ba haka muka yi da ke ba. Ki zo mu tafi dan Allah in je in sauke ki. Ki ɗauko gyalenki. Ni da kin san dan wannan ne har sai kin bari an kin wani kwaso jiki kin taho. Menene wannan abin? Eh, da ban kai miki shi ba. Eh, ni ki gaya mun ko menene abin da ban kai miki shi ba. Kin san fa so nake in tafi wurin neman abinci. Ana can ana jira na eh. Kar in je a makare wajen nan, na fi son je duk wanda zai zo ya zo a gaban ido na Amira. Kuma kawai sai ki banni ina tsaye.
Saboda kai ne. Kai kanka nake so, ko ba ka kai min ba ka je can ka ajiye min kanka ba, shi yasa na dawo. Ka san me? Na ga gyara gida yayi kyau. Amma in didan wannan dan gyaran ne ai ina ciki ma za a yi menene sai na je gida. Ka kwantar da hankalinka yanzu ka je sai ka dawo. Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya dawo da kai lafiya. Kan ka dawo na gyara ko ina.
Shikenan.
Bye.
Assalamu alaikum. Wai me ke faruwa?
Me ka gani? Babu komai.
Na yi zamanin an gama da matsala tun daga arziki ya same mu. To amma kuma na ga al'amuran ƙara lalacewa suke. Ku dai magana zuwa sabon gidan nan ne, kuma ke ce kika buƙaci mu ci gaba da rayuwa a nan.
Ba zan ɓoye maka ba. Amsar da ka bani ne bai gamsar da ni ba. A zahirin gaskiya ta kenan, don ba zan maka ƙarya ba. Ina son ka gaya min gaskiya tsakani da Allah akan amsar da ka bani. Idan ka gaya min haka, zan iya gamsuwa.
Shikenan. Shikenan. Yanzu zan fita. Idan Allah ya kaddara na dawo, ki mun duk tambayar da yake so ki mun. Ni kuma insha Allah zan baki dukkan amsar da na sani. Shikenan.
Allah ya tsare. Abinci ya kusa nuna, ka tsaya ka ci abinci mana.
Ba sai na ci ba.
Shikenan. Allah ya kiyaye.
Malam Okasha, ni kwana biyun nan na kasa gane ma.
Halin so.
Tun da bakon nan ya zo ya tafi, na ga gaba ɗaya ka sauya, ka shiga damuwa, damuwar har ta fito ta nuna a fuskarka.
Gaskiya ne Malam, wato tun zuwansa ni kaina na fuskanci cewa akwai damuwa. Abin da ya zo min da shi ina ganin sa kamar ba wani abu, amma kuma gashi ya zamanto gagarumi.
Menene wannan haka?
Shi da ka gan shi ya zo min ne yana neman wai na auri ƙanwarsa.
Ƙanwarsa? To me yake faruwa da ƙanwarsa haka? Har ya zama to ake neman kai da ita har ake biyo mutane makaranta.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha.
To gaskiya ne kowa zai tunanin haka, amma ni daga baya ba wannan tunanin ne ba. Akwai wani abin da na hanga daban ba wannan. To sai dai abubuwa biyu ne suke damuna. Kamar yadda ka gane damuwa a tare da ni, da ya zo min da maganar sai damuwar ta ƙi ɓuya daga fuskata, har sai da ita kanta matata ta gane haka.
Gaskiya in dai haka ne akwai matsala.
To ganewar da ta yi sai ya zamto ya haifar da matsala. Kaga bata san me aka ce da ni ba.
Amma na lura kamar zuciyarta tana zargin wani abu. Sannan shi kuma Zule da da ya tafi daga nan, yanayin yadda na nuna ban karɓa ba, ya shiga damuwa, kuma na tabbatar zai sanar da ƙanwarsa haka. To ina tunanin ita ma kuma yanda za ta ji a ranta, ba na so ta fuskanci abin a matsayin na wulaƙanta ta. To wannan abin duk ya zama min can kace kare. Ina tunanin yanda zan yi can ɗin ya zama to na daidaita, saboda ina tausayin halin da za ta shiga da ciwo mutum ya ce yana so a ce ba a san sa. Haka zalika ita kuma matata idan lamari ya lalace min kaga ba zan ji daɗin sa ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda na san matsayinta a gurina.
Matsalar kuwa shine gidanka za ka ba wa gidanka a damuwa fiye da kake tsammani. Gidanka zai samu matsala. Sannan kuma can ɗin to, nevertheless dai gaskiya ne ina ganin mai ɗaki dai shi ya san inda yake masa yoyo. Don haka ya kamata ka zauna ka yi karatun ta nutsu, ka san wani irin hukunci ya kamata ka zartar akan haka. Ina ga wannan shine zai fi zama maka mafita.
Ba komai dai, za mu yi magana gaba. Kar mu cinye wa yara lokacin su, bar mu shiga ajin.
Ah, kai, ya kai ne?
Ai alhamdulillah.
Ya na ganka sai fara'a kake kamar wata gona auduga.
Wato abin da ya bani mamaki.
Eh.
Eh, yarinya ce ina ƙoƙarin fitowa, kawai ba sai na ga yarinyar nan ta dawo ba.
Yarinya wa kenan?
Amira mana.
Amira?
Ƙwarai da gaske.
Ta dawo gidanka?
Ta dawo gida, na fito zan taho wurin aiki, ina ƙoƙarin rufe ƙofa, kawai sai na ga yarinya ta to. Na ce yaya aka me faru? Wai ai ko menene ta manta ne kaya ne ka waye waye sauransu. Na ce ah, to yanzu kawai yarinya sai ta shige ciki. Na tsaya na tsaya za ta fito yau za ta fito gobe. Na ga fa abin ya yawa tsayawa, na bi ta ciki.
To sai aka yaya?
To ai yanzu dai ƙarshe yarinya dai tana gida. A can na baro ta, shine na zo ka bani shawara me ya kamata a yi.
Ai maganar da nake ta gaya ma kenan. Gara da Allah ya sa ta yi maganin ka, kuma shawara yarinya ta zauna a gidanta. Ka gane me nake nufi?
Yanzu ma tana can gidan.
Affa ferata.
Ba yadda ban yi ba ta abin nan ta fito mu abin nan kawai ta ce ita a kawai eh wai ita fa ta dawo kenan ta samu wurin zama, shine na taho na garzayo.
Wato yarinya har da abin nan.
Ai yarinya tana can a zaune ta ga wurin zama.
Ai gwara da Allah ya sa ta yi haka. Lafiya kalau salin ala kaga mi sauri mu je mu sallah, an kira sallah. In muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
Kana nufin hakan yayi kenan?
Wallahi ai a dora daga inda aka tsaya, ba wani zance yarinya ta zauna a gidanta.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin
Hassada masifa ce.
su dai kam sun
Idan hankali ya tantance, jiki za ya susuce. Hassada masifa ce.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto mabuɗin Mi nazari
Kai, ke? Da wa kike wannan waƙar?
Da wanda ya tsargu.
Nan zuwa gaba zai jawo
Kina nufin da ni kike kenan?
Oho miki. He he he.
An dai faɗo, an faɗi ba nauyi. Ga gidan mai arziki da za a baje a ci arziki a bar shi inda ike. An je an ƙare a malamin makaranta wanda bai da cin yau bai da na gobe. Idan ya sai buhun shinkafa gaba ɗaya tattare kuɗin salari ɗinsa.
Ke kuma ina kika ji wannan magana?
Ni ɗin nan akwai jin bayani. A shekara su ɗaya ko sau biyu nake fashin cin nama. Kin ga ko bayanan kitar suke a tsakiyar tafin hannuna. Ai ban san cewa ke suma muka san bace ba. Da kika zo nan gidan ki nemi wani luf luf. Ashe na munafunci ne da kini bibi.
Gaskiya dai tun da laba ake min dole in bar gidan nan, barin gidan nan ya kama ni.
He he, yo ai dole ki bar gidan nan. Don ku idan baki bar gidan nan ba baƙin ciki shi zai kashe ki.
Oho. Ni dai a haka na gani kuma a haka nake son malamin makarantar ba ɗan uwan suwa ba. Kuma ni arzikin ku baya gabana.
Ko da yake ban mamaki ba, ai ƙwarya ta bi ƙwarya. Yanda kike ƴar talaka, dan kin buƙaci auren talaka. Talaka tilis ba abin mamaki ba ne ba.
To a dai yi magani in tusa za ta hura wuta. Da ni ake zance.
Hassada masifa ce.
A kanki. A kanki. A kanki. Uwar tsugudidi, uwan munafukai, maƙwangwara masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu. A dai mu gani in tusa za ta hura wuta. A je can a ƙare a gidan malamin makaranta. Yanzu haka ma gidansa ma na fi ta jin daɗi. Gwara ma ki ƙare a wahalar dama ba so nake in ganki a gidan arziki ba, baƙin ciki nake yi.
Hello ya Islam.
Amira, ya gida?
Lafiya ƙalau.
To ya su Umma?
Umma kuma, Umma tana gidanta, ni ma ina gidana. Ai na dawo.
Kin koma kenan.
Wa shawarar ki na ɗauka ɗazu na dawo. Ya Islam, sai na ji kamar muryanki sai a hankali, me yake faruwa?
Zan ɓoye miki ba. Gaskiya ina cikin damuwa.
Menene kuma ya kawo damuwa bayan wadata?
Ina tabbatar miki matar talaka ta fi matar mai kuɗi kwanciyar hankali. In dai za su samu su ci su sha. To gaskiya ta fi matar mai kuɗi. Tun lokacin da ya bayyana wannan daular tashi, daga ranar har yanzu hankalina bai kwanta ba.
Na yarda da ke a wannan ɓangaren. Zuwa anjima in kin samu nutsuwa za mu yi magana sosai.
To shi kenan, sai an jima.
Assalamu alaikum.
Barka da yamma.
Ya kike?
Ya aiki?
Lafiya lau Islam.
Dama kira ne in tambaye ka, ina son in je gida ne da Allah.
To wani abu ne ya faru a gidan kike son zuwa?
Ina son ka bar ni in je. Zan je in ga Umma ne.
Amma yanzu ai yamma ta yi. Ki haƙuri mana, bar wa zuwa gobe.
Da Allah ka bar ni in je.
Don Allah ki haƙuri. Ki bar wa gobe insha Allah. In ya so albashi ko ni ne sai in kai ki da kaina.
Shikenan, Allah ya kai mu. Sai ka dawo.
Shikenan, nagode.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Duk mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk